A gunka nake roƙona, amsan addu'ata, ka yafa laifin da naima.
Ya Allah makagi, a gunka nake roƙona, amsan addu'ata, ka yafa laifin da naima.
Bada'atu bi ismika Allahu azizu mamallakina, mai iko da raina da dukkan lamarina, kai ne kai wata kamar kai ashamsu rana, kai ne kan na gama hankali ka ɗauke mahaifina. Allah ne tawassuli gunka da mu tari a rayuwa, ya tabaraka rufa mana asiri, sannan ran kiyama ka tashe mu da annuri, ka yi mana baiwa ta istiqama mahalicina.
Ya Allah makagi, a gunka nake roƙona, amsan addu'ata, ka yafa laifin da naima.
Laifin da muka yi gare ka ya Allah ka yafe, mun tuba kurakuranmu ya Allah ka shafe, yarda mu zama abidai cikin yamma da safe, mu zamo muhsinina Allah a dare da rana. Allah dan mijin Hafsu zulqalbin rahimi, dan tausayi da jin kansa mai tarin mukami, a tare da mu ka yaye dukan hammi da gammi, ka yi mana sauƙi mu tsananin mu yana da kuna.
Ya Allah makagi, a gunka nake roƙona, amsan addu'ata, ka yafa laifin da naima.
Arziki abin nema ne Allah ka bamu, kuma in har ka bamu kada ka bari ya halaka mu, yarda mu bi da shi ta hanyar Ahmad Imamu wacce ta dace razzaku, mun yi roƙonka arzikuna a cikin dukkan yanayi, rabu yarda muke haƙuri, mu zamo masu koyi da Mustapha sahibu sabari a zukatanmu. Allah ka yaye dukan shiruri, bar mana khairati rabbu amsa min roƙona.
Ya Allah makagi, a gunka nake roƙona, amsan addu'ata, ka yafa laifin da naima.
Allah ka ji kan Umar al-Faruq sanadina, ka ji kan babar Hajiya Aisha mai renona. Allah na yi roƙonka har da du ‘yan uwana, yarda kulli yau mun na yi addu'a ga mahaifina, malamai na Allahu ka bibbiya musu buƙata. Allah na yi roƙonka har da ‘yan ƙungiyata, tare da duk masoyanmu na maza har da mata. Allah na yi roƙo a amsa min maulana. Fifitar ka ta fita ta kowa fita a fili, nural kulli sayyidil kulli ya munhaminna.
Fifitar ka ta fita ta kowa fita a fili, nural kulli sayyidil kulli ya munhaminna.
Mu'jiza ta ma'aiki ta faskara ga kowa, mu mun gaskata Ƙur'an ya wuce kwaikwayawa. Mu gare mu ‘yan Adam ta bayyana gazawa, kan mu fitar da sura ko aya ya ta Ƙur'ana. Shi ya tattare bayanin farko da ƙarshe, shi ne littafin da abadan bai daina tashi. Shi in an fahimce shi to lallai a ƙarshe za a fahimci tabbatar Allah mahaliccina.
Fifitar ka ta fita ta kowa fita a fili, nural kulli sayyidil kulli ya
Hasken Ƙur'ani na batun mahalicci na, ai aljannu na faɗin yau in na sami ina. Ai Ƙur'anan ajaban suka ce ku ji batuna, wanda ya zo da Ƙur'an ya zarce kowa a ganina. Ya Almustapha a baiwa ka zarce kowa, ya zo bil khabar abadan baka hanawa. Ya baban su Zahra sarkin rarrabawa, babu ya kai a duk masu bayarwa nabina.
Fifitar ka ta fita ta kowa fita a fili, nural kulli sayyidil kulli ya munhamina.
Kai ka zarce girgije a fagen ba da baiwa, kai ne wanda kogi yake koyi a baiwa, kai ne ma kake ba da aljanna ga kowa wanda yake buƙata ya ƙaunaci shugabana. Ko a ilimi Adamu ma bai kai ya kai ba, ko Allahn kudura bai fi ka a ilimi ba, ko kun san ya yi sani tun Allahn ma bai yi ba, awwalil ka'inati ne si da Muhammadina.
Fifitar ka ta fita ta kowa fita a fili, nural kulli sayyidil kulli ya munhamina.
Jarumin jarumai miji a gurin Khadija, jagaba jarman duniya mai Aisha ja, ja mu bi ka annabin rahama ya siraja, kai ne fitilar haskaka hanyar mahalicina, zakin duniya baban Zainaba da Rukayya, zahiri kai ne dalilin tozar ta karya, zakiri a gun ilahi rabbul bariya, zikirullahi abdullahi muhammadina. Tsabar tsoron Allah yana gunda hatsantsa, tsabar tsafta ga mai azurfa babu tsatsa, tsantseni tsabar tsaro tsarin sai da batsa, ka fice kowa ka kafka ina ta Muhammadina. Bawan Allah ne, ɗa masoyin Allah ne, manzan Allah shugaban duka bayan Allah ne.
Bawan Allah ne, da masoyin Allah ne, manzon Allah shugaban duka bayin Allah ne.
Ɗaha shi ya zarce kowa daɗi na sunaye, ba mai daɗin sunayen da ya yi ishi to kowaye. Ɗaha Rasulallah mai yabansa shi ne yawaye, mai kyan sunaye al'aminu mai kyan aiki ne annabi.
Bawan Allah ne, da masoyin Allah ne, manzon Allah shugaban duka bayin Allah ne.
Sayyidul wujud ne, sahibal maqami ne, kuma nurin sunansa ne, gashi munirun ma nasa ne. Jikan Ibrahim ne, annabi baban Fadima ne, mai birnin Makka har da Madina masoyin Allah ne annabi.
Bawan Allah ne, da masoyin Allah ne, manzon Allah shugaban duka bayin Allah ne.
Mustapha Mujtaba sunansa ne zubuwatin, Murtaza da Muntaka shi ne zu makanatin, zu fagalin ɗahi ya kashi fulgummati, shi zu izin ne, Ahmad zu hurmatin ne annabi. Muhyiddin kai nake yabo ba za na barka ba, maƙiyinka ya shiga uku ko da bai san ka ba. Da Rasulallah du yabanka ba zan kushe ba.
Babba dan babba, maƙiyinka mai kin Allah ne annabi.
Bawan Allah ne, dawa masoyin Allah ne, manzon Allah shugaban duka bayin Allah ne.
Wata rana sai ga ruwa yana fita a yatsarsa, duk ashabu sun sha, kowa ya biya bukatarsa. Ai mu'jiza ce don ku babu fayif a jikinsa, ruwan daga Allah ne ya tabbata ɗaha masoyi ne annabi.
Bawan Allah ne, dawa masoyin Allah ne, manzon Allah shugaban duka bayin Allah ne.
Ai ku duba shi jikinsa bai zamo kogi ne ba, ba ku diddifi ba ne, shi ko ba gulbi ne ba. Shayar da mu wannan ruwan ya babba dan babba, ba mu ruwan mu sha dan kai sarkin kyauta ne annabi. Assalatu alaika ya kanzil asrarul mutalsam, wassalamu la alaika ya hijabul a'azzam. A duk duniya a garin ka kadai fa ake da ruwan zamzam, jikan mu'azzam ka ceci raina dan kai ne annabi.
Bawan Allah ne, da masoyin Allah ne, manzon Allah shugaban duka bayin Allah ne.
Sai wanda ya tsara kasidar bai zama ɓoyayye ne ba, awwal ne ɗagun Umar ɗan gawuna ba wani ne ba. Garkuwan sharifi Alhaji Rabi'u ɗan Usman Baba, amo mun yi dace mai gidan sirrin bege ne na annabi.
Bawan Allah ne, da masoyin Allah ne, manzon Allah shugaban duka bayin Allah ne.
Yan uwa mu yabe shi ɗa babu kamar shi.
Yan uwa mu yabe shi da babu kamar shi.
Ɗa haɗan na Abu Dalla, kwarjini kammala, du a bayin Allah ba guda da ya kai shi.
Yan uwa mu yabe shi da babu kamar shi.
Na ji Rabbul Arshi yayi yabo gun nashi, wajibi in tashi nai ta so a gare shi.
Yan uwa mu yabe shi da babu kamar shi.
Na haɗan na Adinani, sayyidul kaunaini, khadimur rahmani bil ibadati dan shi. Tun ma yana autan shi an tsaga ƙirji na shi, an wanke dukkanin shi, babu aibu gare shi.
Yan uwa mu yabe shi da babu kamar shi.
Su makarimul akhlaqi aka bai wa khairul khalqi, ya kasance baya shauki sai a san masanin shi.
Yan uwa mu yabe shi da babu kamar shi.
Ya fi kowa imanu, ya fi kowa addinu, ya fi kowa ihsanu, mai abin da abin shi. Ni so nake in gan shi bin naumu ko na tashi, domin ina ƙaunar shi, in ga kyau da abin shi.
Yan uwa mu yabe shi da babu kamar shi.
Tun da babu kamar ya shi, ya halatta mu gaida shi, mi tarera yabo ga shi, sai muke daɗa san shi.
Yan uwa mu yabe shi da babu kamar shi.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Farko na sa sunanka ya mai Kano, mai Makka, mai yan halitta duka. Allah ina roƙonka ka biya buƙatuna.
Allahu kai ni
Albarka har da matan mai Makka, har jikoki na mai Makka Misbahu manzuna. Har da Shehu Tijjani na kaɗa mai yawan bautarka, da Shehu Jiyali duka Barhama gausul haƙiƙa, na sa ku a gabana.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Bayan gaisuwa da salati ga masoyan Abul Fati har ma da ahlul baiti, yanzu zan daga sauti in begi manzona.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Sayyadi Mustafa, kamshin ka koko in ce hasken ka ya sa ina ƙaunar ka, na so in zo ni kabarin ka ya sidi manzona. Ni idan har na zo kabarin ka zan sallama gare ka, sannan na fara yabanka. Allahu ya ƙadirin ka zan yi maka manzona.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
A bayan ta ya mai Maka zan yi ya fifitar ka, in yi kirari gare ka ya Mustafa mai Maka sidin kogin albarka, na tabbata babu kamar ka shugabana mai Maka. In na faƙare yabanka sai in faɗi bukatuna.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Ya Rasulu mai san ka baya yin nadama, ya Mamudu da karɓo baitukan da naima.
Ya Rasulu mai san ka baya yin nadama. Ya Mamudu da karɓo baitukan da naima.
Ya Mahamudu Mustapha, matsayi ba kamar ka, kai ne mai yawan daraja da yawan albarka, wanda ya so ka ya huta wahala babu shakka, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Sai ya shiga
Ya ɗaha, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Sai ya shiga
Duk iliminsa, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Sai ya shiga
Kai duk jahilcinsa, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Sai ya shiga
Komai kuɗinsa, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Sai ya
Kai duk talaucinsa, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Sai ya shiga
Duk ɗaukakarsa, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Sai ya shiga
Kai duk ƙasƙancinsa, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Sai ya shiga jahima.
Dan kai ne wanda Allah yake so fiye da kowa, kuma ya baka matsayin da kai ka zarce kowa. Dan haka mu muke son ka, ba ma yi ma adawa. Du mai son ka mu ma muna ƙaunarsa shi ma.
Ya Rasulu mai son ka baya yin nadama. Ya Mamudu da karɓo baitukan da naima.
Ya Mahamudu, kai ka zarce su Adamu da Nuhu, kai ka zarce Musa, Ibrahim har Masihu, tuni ka zarce Annabi Salihu gun ilahu, ni kuwa me zai hana a yabanka na ƙara himma?
Ya Rasulu mai son ka baya yin nadama. Ya Mamudu da karɓo baitukan da naima.
Ya Mahamudu mai san kama ai ya rabauta, na ji tarihi na Bayahudan da ya rabauta, domin ƙaunar sabonka ya shugaban halitta, kuma kai ne rahama ga dukkanin al'umma. Ya Mahamudu Mustapha Sayyadi Mahasusun Bil'isi, dukkanin annabawa kana gabansu, duk matsayin fadawa suke kai kai ne sarkinsu, kowanne cikinsu da bazar ka yake rawa ma.
Ya Rasulu mai san ka baya yin nadama, ya Mahmud da karɓo baitukan da naima.
Ya Mahamud Daha.
Karɓo baitukan da naima.
Mustapha ya Sidi Daha.
Karɓo baitukan da naima.
Ya Muhammadu ya Sidi Daha.
Karɓo baitukan da
Sahibai wasila ta Rasul Daha.
Karɓo baitukan da naima.
Sahibai fadila ta Habibu Daha.
Karɓo baitukan da
Sahibai shafa'at Rasul Daha.
Karɓo baitukan da
Ya sahibal mu'jizat Rasul Daha.
Karɓo baitukan da naima.
Amma na gode wa Allah Ubangijin du halitta, wanda ya gagar misali koko a kamanta, wanda yake a ko'ina shine yaban fahimta. Ni ko na yabo gurin jagora mai girma.
Ya Rasulu mai san ka baya yin nadama, ya Mahmud da karɓo baitukan da naima.
So Rasulu shafi'una al-muqtari abun biya.
So Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
Na gare shi kyawawan halaye manya, kaji ɗariƙa ta Rabba zil wahadaniya, ya yabe shi ya faɗe shi mai gaskiya.
Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
Hamidu ya ce a koya sansa ga auladi, waladi ya so shi har ya zama shi ne walidi, ma qadara Allahu lahu fil umuriya.
Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
Sanda ya ce a koya wa ‘ya'ya si masa, fa'idar hakan a can a ƙarshe cetonsa, wanda zai wa masu sansa baki ɗaya.
Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
Mutar sansa yana sa masu sosi alkhairi, da mu samu so mu sa a rai ba san sharri, sai mu samu haskaka ga baki ɗaya.
Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
Mutar sansa yana sa su su zumunci fi sirri, masu sansa sun kasanta san ba sa sharri, ko kwa kage sai batu na islahiya.
Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
Sidi ya nurallahi ya hizbullahi saifullahi ya abudullahi ya shafi'ullahi mai gaskiya.
Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
Sidi ya ɗan Amina ya shugabana, annabina ya mai cetona, ceton ni daha a ranar wuya.
Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
Mutar san ka nake yi annabi tsarkakakke, ambatan ka na sanya bakin ciki ya ɗauke, sai farahan sai sururan kulliya.
Rasulu shafi'una al-muqtari abin biya.
He babu kamar ka Babban aiki na na yabanka, malamai na suna yabanka, iyaye na suna yabanka, gwanaye na na ƙaunarka, malam ɗan Fulani na tsantsar sanka, sai dai Mansur ya kula girmanka, dan Usman Baba sarkin begenka, gausi ne shi na dukka mawaƙanka, Munhamid na da fada suna sanka, Khalid Mosi da Awwal lalanka, Awwal dan Buci da Zayyanu naka, Mus'ab Hafiz Uzairi